Yanzu-yanzun nan rahotanni suka tabbatar da an yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Yanzun nan muke samun labarin cewa an yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wato mawaƙin nan da aka fi sani da mawaƙin siyasa. Tuni dai wannan labarin yake magana akan cewa an yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara wadda aka fi sani da suna Hajiya Halima. Tuni dai shaidun gani da ido suke cewa a jihar Katsina ne aka yi garkuwa da ita, wato a ƙaramar hukumar da ke Ɗanja, wato a cikin garin da aka haifi Dauda Kahutu Rarara na Kahutu. Tuni dai wannan labarin ke ta yaɗa karaɗe wato sashin social media, inda ake ta magana da cewa an yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wanda tuni aka yi mamakin wannan garkuwa da aka yi da ita. Tuni dai kafa ta Rahama TV ta yi bayani akan cewa an yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a cikin jihar Katsina da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, inda ake magana cewa 'yan bindiga ne wa'inda ba a san ko su wane ne ba, su ne suka yi garkuwa da wato mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara wadda aka fi sani da suna Hajiya Halima. Tuni dai ake mamaki, dama jihar Katsina na ɗaya daga cikin wato jihohi da ke fama da hare-haren wato 'yan bindiga, musamman ma a wannan lokaci. Sai dai ana magana akan cewa ɓarayin dajin dai sun addabawa jihar Katsina, musamman ma da Zamfara, ita ce take maƙociya da Zamfara. Ana dai ganin cewa wannan abu ne wanda ya kamata a ce hukumomi sun ƙara miƙewa tsaye. Tuni dai ake magana akan cewa dama yankunan na ɗaya daga cikin yankuna waɗanda ake ganin cewa suna fama da wato matsalar tsaro, musamman ma a wannan lokaci. Amma dai abin jira a gani shine, tuni wasu ke ganin cewa dai wato shi kan shi gwamnan jihar Katsina, wato wanda aka fi sani da Dr. Dikko Umar Radda, na ɗaya daga cikin waɗanda suka miƙe tsaye wajejen ganin cewa sun kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita, musamman ma a jihar Katsina. Ko a wannan satin ma Dr. Dikko Umar Radda ya miƙe tsaye wajejen ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita, musamman ma a jihar Katsina, inda Dr. Dikko Umar Radda ya zama da wasu gwamnoni domin yadda za a shawo matsalar tsaro da take addabar jihohinsu. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da Dr. Dikko Umar Radda ya sha alwashin cewa sai ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addabar jihar Katsina, inda yake magana cewa babu gudu babu ja da baya, in dai gani ne na cewa za su kawo ƙarshen matsalar tsaro da yadda Allah, saboda haka babu gudu babu ja da baya. To amma sai dai suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma kuma nan gurin in an toshe nan gurin, nan gurin ya ɓarke. Sai dai Dr. Dikko Umar Radda ya sha alwashin cewa in Allah ya so ya yarda ba zai gama mulki ba sai ya kawo ƙarshen wannan matsaloli da ake addaba. Abin da ya jira a gani shine, shin ko ta yaya za a kaya, musamman ma akan wannan matsalar tsaro da ake fama da ita, musamman ma a jihohin Arewa.